Sama-sama can a arewacin arewan Najeriya kusa da Saharan Afirka. Sunan garin sunan ƙaramar hukumar a Jigawan Najeriya. Gwaram tsohuwar gari ne na Fulani tun kafin zuwan Turawa arewacin Najeriya. Babban gari ne da ko ta sama ka biyo ana gane ta da alamun zaman dirshan da addinin Musulunci ya yi a cikinta. A shekara ta 1947 a gidan magajin garin Gwaram aka haifo wadda ya fara zama minista da sanata sau biyu a jihar Jigawa. Bari mu yi koyin rayuwa mai kyau daga madubin matasan Najeriya.
Sunana wadda aka raɗa min da shi shine Muhammad. Mahaifina shine magajin garin Gwaram. Mahaifiyata sunanta Hauwa, Hajiya Hauwa. Ita ma ta fito daga masarautar Gwaram. An haife ni a lokaci na abu na al'ajabi. Mai al'ajabi, tana ɗauke da ciki na bata haife ni ba sai da na shekara 4 a ciki. Shi sa kakannina suke kira na Shekarau. Mahaifina shi ya kace wannan suna na Shekarau. Ya ce baya so, shi bai samun Shekarau ba, Muhammadu ya samu. To Bello. Kuma Bello kasan sunan Fulani ne, baya cikin littafi. To saboda haka still dai wannan kakanni suka ke da ci gaba da cewa Bello. So Bello dai tana nan, Shekarau ɗin ta mutu, amma Bello tana nan. So shi kuma sunansa Yusuf, mahaifina sunansa Yusuf Maitama, shi sa ake ce Bello Maitama Yusuf. Yana da 'ya'ya 16, maza da mata, wadda suka rayu a lokacina, amma duka Allah ya yi musu rasuwa. Ni ne kawai wanda na rage yanzu.
Daga nan, kamar kowane yaro a zamanin da, Bello ya taɓa karatun addini a garin Gwaram kafin daga bisani ya faɗa boko da a lokacin ma kyamarsa ake ta ko'ina a arewacin Najeriya.
To na shiga makaranta, saboda haka da hannunsa ya riƙe ni, ya riƙe sunan wani ɗan uwana wanda shi ma muke uba ɗaya, Baffa. Muka tafi, ya kai mu, muka shiga aji rana rana ɗaya. Muka tafi, na gama primary, muka tafi middle school. Lokacin elementary ake kiranta. Muka tafi middle school. Middle school ɗin tamu tare muke da su Abubakar Rimi, ko da yake yana gaba da mu a Birnin Kudu. Ta dawo kuma secondary school. So mune first intake 1960 aka mai da ita secondary. Na ci gaba da karatun a nan dai sai 1965 na fita, 1965 na fita, muka fita. So na zo na yi ɗan aiki briefly da ɗan ilimina na cikin cokali a gidan rediyo Kaduna. Na san boss ɗina shine Shu'aibu Maƙarfi, Allah ya ji kanshi. Daga nan ban daɗe ma, wata 9 kuma na so na zo muka koma na dawo university. To a nan ma sai da aka yi suspending ɗina a NBC, saboda ni ina son akwai wata waƙa da soja suka hau sun sa duk kuma wani waƙar ɗan siyasa ko iyalin ɗan siyasa kada a sa. To ni kuma ina program na Zaɓi Sonka. To da na zo sai na sa waƙar Shata ta Kilishi Duka Duko, waƙar Kilishi Jika Duko, ina son waƙar, sai na sa abin. To gidan Shu'aibu Makarfi bai da nisa da NBC. So ina cikin studio, ban ma gama, ban gama Zaɓi Sonka ba. Iya, yana ƙofar studio yana ce, "Kana gida kana fitowa tafi, an kore ka."
Na ce na gode. Suka kore ni daga dan na sa faifan 'yan siyasa, ashe zan zo in zama ɗan siyasa ni kaina. To daga nan muka na yi je diploma in law. Daga diploma in law na je na zo na yi chief registrar a magistrate, chief magistrate court a nan Kano a Bompai.
Ya fara kwarewa da iya aiki kenan a Kano, sai iyayen ƙasa a lokacin suka ga dacewar Bello da koma makaranta don ya nuna zuciyar aiki da ciyar da ƙasa gaba.
Wallahi sai inspiring ɗina kawai sai na koma, kuma na sami admission a Ahmadu Bello University extension nan Kongo, shine na gama digiri ɗina LLB. To daga nan kuma na taho Lagos Law School. Bayan mun gama na je na yi NYSC still a Lagos.
Su Bello ne waɗanda suka fara bautan ƙasa NYSC a Najeriya, duk da a lokacin nasu ɗaliban ba sa ƙaunar hakan, a ganin su wayo ne kawai na ƙara musu shekara guda bayan sun gama karatun jami'a. Don kuwa a lokacin aiki da motar hawa ma jiransu yake da zaran sun kammala makaranta, ba kamar zamaninmu ba da ɗaliban ma ƙaunan zaman dirshan suke a NYSC saboda kawai alawin cikar ka mutu.
Ɗalibai ne ba sa so sai NYSC, domin za a ƙara ma an ja ka baya da shekara ɗaya ne wajen aiki da sauransu. Za a shiga kuma lokacin rayuwa ce mai sauƙi, za a baka mota da gida da komai. Mun yi zanga-zanga, duk student na university sun yi zanga-zanga, sojoji suka ta harbi da tear gas 1973. Muka ce ba mu yarda ba. Aka yi ta rigima, aka yi ta rigima, dole dai aka tafi, gamman ta yi winning.
A wancan lokacin ba su da yawa, hakan ya sa kusan kowane ɗan boko aikin gwamnati yake fadawa, amma ra'ayin Muhammadu Bello ya saba, kasuwanci kawai yake hange, kuma hakan aka yi.
Saboda haka muka gama NYSC a Lagos na yi nawa. Daga nan na haɗu da mutane da yawa. A nan ido na ya fara buɗewa da sanin jama'a. Na fara tunanin kuma ni ba ma zan yi aiki ba. Ko abokaina ma suna ce na fiye kankan ba. Ba ni da ko kobo, na ce zan yi business. Kuma a lokacin ba ni da ko kobo. Na fito, duk su an ba su offer, an ba su aiki da sauransu. Colleagues ɗina. Ni kuma suna ganin garari zan yi. To akwai Kanar Sani Bello, shi aka tura Kano kuma na san shi sosai. Mun saba a Lagos ina NYSC. Sai kuma luckily enough sai gashi ya zo Kano. Sai na ce to ai kaga na yi sa'a ma. Sai na yi incorporating company mai suna Benco International Nigeria Limited. Bello Maitama and Company. Ga nan muna nan sai na zo, Sani Bello yake tambaya ta. To Bello, me kake? Na ce ai ni businessman ne. To me kake? Na ce construction nake na hanyoyi da gine-gine. Ya sunan kamfanin? Na ce Benco International. Ya ce to kun yi quoting? Na ce a'a. Na ce to ba sai ku je ku dudduba wadda kuke so ku quoting ba. Sai muka zo na quoting Gezawa. Gezawa makarantar 'yan mata. Sannan amma in za ka yi tanki ne, za ka yi shi gaba ɗaya ne da hanyoyin da gine-ginen da ofisoshin malamai da gidajen malamai da sauransu, millions of naira a lokacin. Ya yi muka bidding sai muka ci. Sai kawai na tafi London. Na ɗebo engineers kamar guda huɗu Turawa. Muka zo da su muka kama musu gida. Mutum biyu gida ɗaya, mutum biyu gida ɗaya. Aka fara, ta nan na fara. Shi ne kwangila ta farko kuma muka samu kuɗi sosai. To tun daga nan kuma business ɗina ya tafi.
Tashin farko Allah ya sallama Bello, ga ƙuruciya, ga kuɗi, ga ilimi, ga tarbiyya. Sai Bello ya fara amfani da sa'ar rayuwa yana faɗaɗa nema da shiga harkokin gina al'umman gida da wajen Jigawa, Kano da arewacin Najeriya.
Yaushe tun daga nan ma muke yawon duniya, mu je ina ne Afirka, countries da sauransu. Sai mu tafi, muka ɗauki abokanmu mu je umra, mu je Makka, A lokacin sosai, ba wani ɗan birni da bai samu ba.
Babban lauya, dakta, ɗan kasuwa, ɗan siyasa kuma shehu malamin addini da duka ba su sanya shi girman kai ko wulaƙanta kowa ba. Rayuwa ta cika ta batse da nasarorin duniya, yanzu kuma ya mai da hankali wajen zubawa irinmu na baya mu koya mu iya mu samu nasarorin duniya tare da roƙon mai duka samun nasarar gobe kiyama.